Maganan shugaba ya samu makusanta na kirki shine kadai arzikinsa a mulki. Ba shi da wani riba, ba shi da wani dace kamar ya dace da mashawarta masu gaskiya da amana. Shi yasa Sayyidina Abubakar, ran da aka naɗa shi, man Sagir, ya ce wa makusantansa da sahabbai, ko da ƙarfin tsiya, ya ce, "In kun gana bauɗe, don Allah ku dawo da ni." Matsalar da shugabanni suke samu yanzu, duk wanda ya zama shugaba, abin da yake so dole haka da abi. Ran da ya kawo wani magana ko wata shawara ko wani abu da za a zartas, wani a cikin 'yan abun nan majalisar zartaswansa ya nuna ba haka ba, to ƙarshe ba za a tafi da shi ba. Wannan shi yake babu wahala. Sayyidina Abubakar ya ce, "In kun gana kauce," ya ce, "ko da ƙarfin tsiya ku dawo da ni daidai." Wannan shine abin da ya cuci Fir'auna mafi muni. Fir'auna a cikin Alkur'ani, Allah ya ambaci Fir'auna sama da sau 70, amma ba inda aka ambace shi da alkhairi. Ba inda aka ambace shi da alkhairi. Mafi hatsari, Malam Mahmud, da ainihin Fir'auna ya samu shine mashawarta na banza da suka rabe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba ma kowace gwamnati, kowane shugaba ma'auni na dacewa ko rashin dacewa da wazirai na kirki ko na banza. Duk yadda za ka fantama, ka duba waɗanda kai ka tabbatar mutanen kirki ne, kai ka yadda mutanen kirki ne, ka ce musu, "Ku zan mashawarta na, duk abin da kuka ga zan yi ba daidai ba, ku gaya mun, ko ina so ko ba na so. Duk abin da kuka ga ya dace na yi a matsayina na shugabana, ko ina so ko ba ni so, ku fito ku gaya mu." Wannan shugaba shine kaɗai zai yi nasara. Amma in dai shugaba ya zama da shi da majalisar zartaswansa, in ya ce ku risa, da su ce mun daɗa risawa, ba wadda zai fito ya ba shi shawara na gaskiya, ba shi da wata hanya da zai yi nasara, musamman idan mutanen banza ne. Saboda ka ka'ida Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar, hadisin na Aisha, Annabi ya ce, "Idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqi, in nasiya dhakara, wa in dhakara a'anahu, wa idza arada Allah bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu, wa in dhakara lam yu'inhu." Annabi ya ce idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi, gwamnatinsa za ta yi kyau, gwamnatinsa za ta ɗore, gwamnatinsa za ta zo da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidikin, Allah sai ya sanya mishi waziri, advisor, makusanci, mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, idan shugaban ya manta wani abu, wannan wazirin, wannan makusancin sai ya tunasar da shi, ce mishi, "Ranka ya daɗe, lokacin da muka je kamfen waje kaza, mun yi musu alkawarin za mu gina musu makaranta. Mu yi ƙoƙari mu cika wannan alkawari, domin alkawari abin tambaya ne a gaban Allah ranar alkiyama. Lokacin da muka je waje kaza, mun ce za mu yi musu hanya. Wannan hanyar mu yi ƙoƙari mu yi ta, ranka ya daɗe. Rayuwa ba ta da amana. Idan ba mu yi ba, Allah zai tsaye da mu ya tambaye." Wa in zakara a'anahu, Annabi ya ce in kuma shugaban ya tuna, to wannan wazirin ko waziran ko makusantan sai su taimake shi da kanshi. An zo an zauna a majalisar zartaswa ana tattaunawa, sai ce fito waje kaza mun yi musu alkawarin da mu yi kaza da kaza. To Annabi ya ce za su yi carab su ce mishi, "Labai, a fara da shi kawai." Suna karfafarsa, suna taimakonsa, suna zaburar da shi akai. Wa idza arada Allahu bihi ghayra zalika, Annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, ba zai yi albarka ba, gwamnati ba za ta yi alkhairi ba, shugabancinsa ba zai zo da alkhairi ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sa mishi waziri mugu, mummunan waziri, masharrancin waziri. In nasiya lam yudhakkirhu, idan wannan shugaban Ya manta wani abu da ya kamata ya yi, wannan wazirin ko yana tune ba zai tunasar da shi ba. Shi yana sane da abu. Zai iya yin alkawari mansa girma wani, wani ya zo ya samu makusancin ya ce, ranka ya daɗe, wane shugaba ya ce mun in zo lokaci kaza, ko zai yi kaza, ko zai mana kaza a anguwanmu, ban san ya zan yi in gan shi bai ce to ka bari sai kaza, sai ya yi blocking wannan har gwamnatin a ƙare ta, wannan ɗin ba zai samu ganin shugaban ba. Ana samu ko ba a samu? Daga ran da shugaba ka gane akwai wani makusancinka da yake iya sha makance bukatun jama'arka da kai, ka rabu da shi. Zai sa ta bare maka har cikin wuta. Duk wanda ka gane a gwamnatinka yakan sha makance ka da jama'arka ko bukatun jama'arka, ko yakan tare alkhairinka zuwa ga jama'arka, to ka tuɓe shi, ka kore shi. In ba haka ba zai saka a rigimar duniya, zai saka a rigimar lahira. Wa in zakara lam yu'inhu, idan kuma ya tuna wannan mummunan wazirin, annabi ya ce ba zai taimake shi ba. Ya yi abin da ya yi na alkhairi. Akwai su man sagir za su ce ranka ya daɗe, kana biye wa mutanen nan, ba za ka iya musu ba, ba za ka iya musu ba. Shi ne fa shugabansu, ƙarfinsa a kansu ya fi ƙarfin ubansu a kansu, amma yana ce ma shugaban ba za ka iya musu ba. Jama'a mun fahimta? Wani hadisi ingantacce, Malam Albani ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min walin illa walahu bitanatan. Annabi ya ce babu wani gwamna ko wani shugaba face yana da waɗansu makusanta kala biyu. Bitanatun ta'amuruhu bil ma'arufi wa tanhahu anil munkar. Annabi ya ce akwai makusantan da suke umurtansa da alkhairi, suke hana shi mummunan abu. Zaka same su a kowace gwamnati. To amma irin su dama galibi ba a jimawa da su. Daga lokacin da su ba da su yi abin da ake so ba, na ba daidai ba, to da wuri za su fita a gwamnati, da a sanya da a yi a kore su. Bitanatun ta'amuruhu bil ma'ruf, makusantan da suna umurtansa da alkhairi, watan hagu anil munkar, kuma tana hana shi munanan abubuwa. Lokacin da za a yi wani abu, zai zo ya shigo ya ce mishi, ranka ya daɗe, wannan abun kar mu yi shi, za mu bar ma kanmu mummunan tarihi. Abu kaza ranka ya daɗe, mu yi ƙoƙari mu yi shi, ko ba mu yi komai ma al'umma ba, wannan abun za mu iya samun taimakon Allah a kansa. Wa bitanatun la ta'aluhu khabala. Annabi ya ce akwai makusantan da ba sa ƙasa a gwiwa sai sun ga sun halakar da shugaba, sai sun halakar da shugaba. Akwai wanda yana samun shugabancin, yana samun shugabancin, to akwai makusantansa da za su fara haɗa shi da 'yan mata. Haka ne ko ba haka ba? Abinda bai sani ba, a haɗa shi da waccar ta kira shi a waya, a haɗa shi da waccar a yi appointment. Kafin ka jima waɗannan miyagun mutane sun lalata shi, sun gurɓata shi, sun sa shi a harkar mata. Annabi ce kowane shugaba, ma min walin illa wa lahu bitanatan, babu wani gwamna ko wani mai mulki face yana da irin waɗannan makusanta guda biyu. Bitanatun ta'amuruhu bil ma'ruf wa tanhahu anil munkar. Bangaren farko suna umurtansa da alkhairi, suna hana shi mummunan aiki. Wa bitanatun la ta'aluhu khabala, ɗayan makusantan annabi ya ce ba su ƙasa a gwiwa wajen su ga sun halakar da shi. Faman wuqiya sharraha, annabi sai ya ce to wannan na biyun masharrantan, duk wanda aka tsare shi daga sharrinsu, Ubangiji ya taimake shi ya tsare shi daga sharrinsu, faqad wuqiya, annabi ya ce ya samu kariya ta har abada, ya samu kariya wacce take kariya. Fa huwa min allati taglibu alaihi minhuma, annabi ya ce amma dai cikin biyun nan ɗaya sai ta yi galaba a kan shi. To.
Daga lokacin da kake shugaba sai ka gane wani ba mutumin kirki ba ne, kuna zaune sai ya haɗa ka da wata mata, to ka nesanta shi da gwamnatinka, zai halakar da kai. Ko ya sa ka a wata harka ta baɗala, ka nesanta shi da gwamnatinka, zai sa ka a cikin fitinar duniya, zai sa ka a cikin fitinar lahira. Lokacin da ka fahimci yana tare alkhairinka gabarin isa zuwa ga jama'arka, ka nesanta kanka da gwamnatinka da shi, domin zai jefa ka a fitinar duniya, zai jefa ka a fitinar lahira. Jama'a, muna fahimta? To wannan rashin sa'an Fir'auna ne.